Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da Allah da iyalansa da sahabbansa da sauran al'ummar musulmi. Jama'a, wannan rana ta yau rana ce mai matuƙar muhimmanci gare mu bakin ɗaya, musamman ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma ta Kura. A yau 27 ga watan Janairu na 2025, wanda ne daidai da 27 ga watan Rajab 1446 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun tare a wannan gari mai albarka, a wannan guri mai albarka, domin ƙaddamar da wannan masana'anta ta koyon ɗinki wacce tsohon gwamna masoyinku mai ƙaunar al'ummar jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro. Wannan masana'anta tana ɗaya daga cikin masana'antu wanda aka ƙirƙiro lokacin yana gwamna, kuma aka ƙirƙiro a ƙananan hukumomi 44. Yadda kuke ganin ta, wannan tsohon sto ne na hukumar Kasko masu samar da taki da sauran kayayyaki na noma a waɗancan lokuta. Sanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo, waɗannan sto-sto a lalace suke, mafi yawansu babu ma rufin yadda kuke gani, babu ƙofofi, babu tagogi, ginin ya rushe da yawa. Sanda ya zo ya yi tunani, ya nemi shawarwari me ya kamata a yi da waɗannan warehouses. Aka fito da tsari na cewa saboda muhimmancin masana'antu na koyan ɗinki da yawan al'umma da jihar Kano take da shi, musamman matasa, musamman mata iyayen giji, wanda suna nan a gidajensu da yawa, abin da suka sani shine koyon sana'ar ɗinki, ko kayan yara ko kayan manya ko wasu dai saƙo kala-kala. Bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama ya magana a kai. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi lafiya bisa lalurar da ta same shi. Alhaji Sa'idu Dattijo Adhama ya yi bayani. Kuna ji yake faɗa a wancan lokaci, saboda sanin irin gudunmawar da yake bayarwa da ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi, musamman a kan masana'antu na ɗinkuna. Tsohon gwamna a lokacin, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ɗauko shi ya sa shi a cikin kwamiti wanda suka tafi ƙasar Indiya, suka duba mana irin injina na zamani da sauran na'urori na zamani, suka sayo mana su a ƙasar Indiya, aka shigo da su, aka saka su a dukkan waɗannan masana'antu guda 44. Kuna jin irin roƙo da yake yi daga cikin zuciyarsa, da ko a wannan lokaci sai da gwamnatin tarayya ta kwafi irin Abin da jihar Kano ta yi, aka ɗebi 'yan Najeriya da yawa aka sa shi shine shugaba na babban kwamiti, suka je suka ba da horo mai ƙarfi, amma ƙasashen waje sun ba da gudunmawa. Amma abin da ya dame shi, a cikin waɗanda aka ɗauka fiye da mutum 10,000, muna jin a wannan lokaci yana magana ba a ɗauki 'yan arewa da suka fi mutum 500 ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka damu mu tsaya mu farfaɗo da wannan masana'antu, mu ga cewa matasanmu da matanmu sun fito ƙwansu da kwarkwata sun koyi wannan sana'a, kuma an ba su duk irin gudunmawar da za a ba su domin a tabbatar da cewa Kano da ma tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa. Alhamdulillah, muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala. A yau gashi muna bikin buɗe su waɗannan masana'antu, musamman mun fara a yau da ta ƙaramar hukuma. Mun ɗauki ma'aikata a wannan lokaci da nake kwamishinan ayyuka da gidaje da sufuri, na yi iya ƙoƙarina domin na janyo hankalin mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kada ya tafi sai ya buɗe ko da guda biyar ne, saboda na hango abin da mutane da yawa wannan lokacin ba su hango ba. Lokacin da na yi masa ko na gabatar da rahoto na ƙarshe, shi ne lokacin taron majalisar zartarwa ta jiha na ƙarshe kafin mu bar gwamnati. Na gaya mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, muna buƙatar ka je gobe, a shirye muke ka fara buɗe waɗannan wurare, tun da kai ka ƙirƙiro su, kai ka yi su, kai ka siyo kayayyaki, ba ma so mu tafi wani abu ya faru. A lokacin akwai ɗaya daga cikin a gefensa wanda ya raɗa masa a kunni cewa da Allah kar ka je ka yi kwamishina, kar ka je ka buɗe, ina so in na shigo a matsayin halifanka ka ƙyale ni in buɗe su, domin in na shiga ba ni da abubuwan da zan fara. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda tausayinsa da kuma son ya ga cewa an samu haɗin kai, shi ya ja da baya wanda zai zo ya ce domin amfani. Amma me ya faru? Shekaru 8 ɗin ko tsinke ba a sake sa. Ma'aikatan da aka ɗauka an kore su. Injinan da aka siyo ga shi nan dai tun da sai gida. Ya san quality ɗinsu, ya san yawansu, ya san a yau in sake sayan su za a sun yi ninkin ba ninkin, wanda ba na jin wasu jihohi in dai ban da jihar Kano, ba na jin inda wasu jihohi za su iya rufe ido su sake iya sayan waɗannan kayan, ba na jin waɗannan kayayyaki. Muna tafiya aka fara sace su, har yanzu muna da bidiyoyi na yadda muka tura wasu a wancan lokaci, tun da ba mu da ƙarfin mun riga mun gama su. Allah ya ara wannan lokaci. Muna ji muna gani ana shiga irin wannan waya houses da motoci, ana jibga kekunan ɗinki, ana fita da su. Amma dai mun gode Allah, Saboda 'yan leƙen asirinmu na cikin gida nasu wanda suke cikinsu sun dinga bi sun ga inda aka kai waɗannan injina, kuma mun ƙwato mafi akasarinsu mun dawo da su. Shi yasa kuke ganin nan da kuka shiga za ku gan su cif cif, an ƙwato su. Waɗanda ba iya ƙwatowa ba suna nan a cikin rabu. Muna nan muna bin diddigi su ma mun samu rahoto inda suke. Muna so mu gama shiri tsaf da jami'an tsaro, za mu jira a wannan guri kuma za mu ƙwato a al'ummar jihar. Ina so ne taya waɗanda aka zaƙulo domin ba su horo murna a wannan karo na farko, wanda aƙalla matasa 121 za su amfana da wannan horo da za a yi musu. Saboda muhimmanci da son taimaka wa matasa da mata, muka yi shawarar mu ƙara ya zamanto jimla 240 ne za su samu amfana a wannan horo. A nan nake kira ga waɗannan matasa da mata da suka samu gurbi a wannan masana'anta da su tabbatar da cewa sun yi ƙoƙari matuƙa, sun sa ƙarfinsu da lokacinsu domin ganin sun koyi dabarun ɗinki irin na zamani don haɓaka tattalin arzikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Muna nan muna tsari mai kyau yadda yake Allah ya yarda duk wanda ya samu wannan horo zai ci gaba da ɗinki yadda ya kamata. Kuma a wannan kamfani muna sa ran cewa in Allah ya yarda daga ƙananan hukumomi 44, kuma a cikin watanni 2 kacal za mu sama wa matasa da mata aikin yi na ɗinki su 10,660 insha Allah a cikin wata 2. Haka yana mai alfaharin sanar da ku cewa in Allah ya yarda a shekara ɗaya a kowace in Allah ya yarda ƙananan hukumomi 44 za mu sama ma matasa 63,360 aiki. Irin waɗannan abubuwa wasu mutane sun kasa fahimta. Wato yaƙi ne tsakanin talakawa da 'yan jari hujja. Mu duk nan da muke nan mun ɗauki kanmu a matsayin talakawa. Mun ɗauki kanmu a matsayin waɗanda za mu taimaki junanmu saboda la'akari da talauci da wahalhalu kala-kala da al'ummar mu suke ciki. Shi yasa muke ƙoƙarin bijiro da abubuwa kama ajiye ayyuka manya-manya, abubuwa da za su taimaki al'umma direct gaba gadi, a fito da mutane musamman mata, musamman matasa daga ƙangi na wahalar rayuwa. Su kuma a ɓangare ɗaya 'yan jari hujja ne. Su in kai ba biloniya ba ne, in kai ba motar biliyan kake hawa ba, in kai ba gidanka aka gani Da ka kashe biliyoyin kuɗi ba. In kai ba 'ya'yanka ne suke fataka da kuɗin talaka ba, to fa su ba ruwansu da kai. Ba su damu ba yunwa ta kashe talaka. Ba su damu ba ‘ya'yanmu da dukokinmu, musamman wanda suke karkara, malnutrition, yunwa su kashe su. Ba su damu ba. Yau kuna ji Shehu na Allah yana magana asibitin Kura, yana cewa ɗan majalisar dattijai ya shigo yana gyara, amma magana yake gwamnatin jihar Kano yana ƙara roƙo, tana yi, amma yana ƙara roƙo a kawo ɗauki. Kuna ji yana maganar ambulance ya zo suna nan a asibiti. Kuna ji yana cewa ambulance ɗin sun lalace ba sa yi. Roƙo yake yi saboda shi ma talaka ne, ɗan uwanmu mai kishin talakawa. Waɗannan ambulance da yake faɗa, su muke ɗiban waɗannan matan masu juna biyu. In an samu matsala a asibitin nan, a kai su cikin birnin Kano manya-manyan asibiti, a sama musu lafiya. Haka yara, haka matasa. Amma su ba haka suke so ba, su yan jari hujja. In ba matarka ba ce, ko ɗanka, ko ɗan wani ka ta fara mai kuɗi a cikinka, da za ku ji ambulance tana wi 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 ta zo, minti 2 da faɗa za ta je ta ɗauke su. Amma matanmu ko oho. Ina so al'umma su fahimci wannan. Tamu ba irin tasu ba ce, kuma ba za ta taɓa iya zama tasu ba. Kuma mun riga mun ja layi. Kuma za mu gani ko yanzu an sa su a sikeli, an sa mu a sikeli. Kuma kowa ya gani mu ne a sama, su ne a ƙasa. Sikelin mu sama yake, nasu ƙasa yake. Kuma mu muna ta sama muna gode Allah, kun ga a ƙasa. Mun bujiro da ayyuka na tallafi ga talakawa tun da muka shigo muke. Wacce gwamnatin tarayya ta ba mu jihohi abinci, amma saya suka yi, aka rage farashi, aka ce a je a sayarwa talakawa. Mu kaɗai ne a Najeriya gwamnatin da ta fito ta biya biliyoyin kuɗi. Muke zaƙulo mata daga karkara da birni da kewaye 5,200, muke ba su tallafin 50,000 50,000 kowace. Shin wannan 'yan jari hujja ko 'yan jari hujja za su so? Mu kaɗai ne muka ɗebo matasa, muka yi manyan makarantu na koyon sana'o'i guda 26 wanda bayan mun tafi suka rufe, muka dawo da su har ta Kura yi ƙoƙari. Ga matasa nan maza da mata suna yi. A cikin wannan manyan makarantu akwai ta koyon kiwon dabbobi, akwai ta koyon fitar koyon wato tsirrai, akwai ta koyon kiwon kaji. Kun ga dai kaza ɗaya, a da kana da ₦200 za ka sai ta. Amma tun da muka fara wannan, cikin ikon Allah mata suna nan tattalin arzikinsu ya bunƙasa. Wai wani banza tsinanne wanda Allah ya tsine ya ce wai Wai kiwon kaji ba daidai ba ne ga mata. Wai kiwon awaki wai almubazzaranci. Kiwon awaki wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kan magani wanda akuya take da shi a jikinta. Naman akuya yana warkar da cutuka kala-kala. Malaman suna da su. Yau mun zazzagaya muna ta ba da irin wannan ƙananan tallafi saboda mun yarda shi ne hanya mafi sauƙi wajen bunƙasa tattalin arzikin mata a wajen jihar Kano. Satin da ya wuce muka yi ƙaddamar da biki na raba awaki. Wannan biki da muka yi, gwamnatin jihar Kano ta sa kuɗinta, amma abin da zai ba ku sha'awa, Bankin Musulunci na Duniya, World Bank, su suka fi ƙarfafa mana gwiwa na akan a yi wannan tallafi. Bankin Musulunci na Duniya. Kuma su ma suka kawo kuɗin su suka sa. Muka sai awaki 7,158. Muka ƙaddamar, har yanzu ana nan ana raba wa mata daga karkara, daga mazaɓu 484. Kowace mata tana samun akuya biyu da ɗan taure. A baya an yi, akwai inda a Jigawa, ni na gani a social media, zan so a yaɗa. Mace ɗaya da tsohon gwamnati ya taɓa bawa irin wannan tallafi. Akuya biyu, bunsuru ɗaya. Yau tana magana, tana da su bila adadi. Kuma a yau a Jigawa, ita take ba wa ma'aikatan gwamnati rance kafin wata ya biya su da awaki guda uku. Ita take biya wa 'ya'yanta har da jikoki ta ce makarantu. Ita take ci da gidan duka wanda yake gidan. Ta ce ita yanzu da za ka kira ta ka ce ka ba ta kwamishiniya, duk ba ta iya rubutu ba, ka ce ka dai ba ta. Ta ce wallahi lazim ba za ta karɓa. Yanzu mu zo Kano, mu yi wa 'yan uwanmu, iyayenmu mata wannan tallafi na alkhairi. Wani ya zo ya kushe, har ma na ga wani ya hau mambari ko yana magana da ƙarfinsa cewa gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 7, biliyan 7, biliyan 7 ta sai awaki. Kuma yana sai da ya faɗa biliyan 7 da 158. Kwatankwacin mutanen da awakin da aka siyo, to shi kwatankwacin kuɗin da ya ce an ware ke. Kuma yana magana kowace akuya wai an saye ta naira 328,000. Dinnan mu 'yan karkara ne, mun san kuɗin a akuya. Yanzu a wannan lokaci za ka ce wai an ware 328,000 an sai akuya wacce 'yan ƙarama so ake a kiwonta, ta girma, ta hayayyafa.
Waɗannan irin waɗannan mutane suna cikin rukunin 'yan jari hujja. A wannan lokaci ne sai da muka sai shanu 1,000 da wani abu domin a rabawa matasa wanda suka samu horo a wannan makaranta ta horon kiwon. Banda shanun, dama so ake yi ka je ka yi kiwonsu, su ci abinci su in sun manyanta, in sallah ta zo sai ka kai kasuwa, sai ka sayar, sai ka samu jari, sai ka ƙara sai. Ba ma shanun kaɗai ba, har da ragunan da muka saya, kowanne sai da aka ba su abinci na wata 3, abinci shi ma don lafiyarsu na wata 3. Da kuma likitocin dabbobi da aka ɗauka na su dinga zagayawa, gwamnati za ta biya su, su dinga duba lafiyarsu. Duk wannan abin da na gaya muku, awaki 7,158 da shanun 1,000 da wani abu da raguna 1,000 da wani abu, gaba ɗayansu a haɗin gwiwar da muka yi tsakanin jihar Kano da Bankin Musulunci na Duniya, World Bank, gaba ɗaya kuɗin biliyan 2 ne da wani abu muka yi. Biliyan 2 ne da wani abu. To da haka ina jin wannan ina dariya, ina gaya musu ta Allah fa ba ta su. Al'ummar musulmi talakawa sun yi nisa. Ina kira gare ku baki ɗaya da kuma al'ummar jihar Kano, ku dinga watsi da waɗannan maƙiya naku. Su kansu muna kira Allah ya shirye su. In kuma ba masu shirya ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi. Amma babu shakka mu a yanda muke a wannan gwamnati, kullum na ji wannan allura ake mana. Allura ce ta mu sake ƙaimi, mu sake bujuro da abubuwa na alheri wanda zai taimaki talakawa, musamman mata, musamman yara, musamman matasanmu wanda suke su ne mafi yawa a cikin al'ummar jihar Kano. Muna gode muku ƙwarai da gaske yadda aka zo wannan wuri lafiya. Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma kamar yadda aka faɗa, za mu je mu yanke, za mu shiga mu gani. Wannan abu za mu ci gaba da buɗe na ƙananan hukumomi har sai mun kammala su. Ƙaramar hukumar Kura, mu fa ba za mu manta da alherin da kuka yi mana ba, mu ba ɗan kuce ba ne. Duk abin da Shehu Kura ya faɗa na abubuwa da kuke ƙara so a yi, mun rubuta su kuma muna tabbatar muku za mu yi su. Haka abubuwa da ɗan majalisu suka faɗa da ciyaman, musamman wannan katafaren titi da gada da muke muku, in Allah ya za mu ci gaba da yin waɗannan abubuwa. Kilomita 5-5, ni ma na gaya wa kwamishina tun da shigo. Ni fa ban gamsu ba. Ya kamata ya yi wani abu a kai. Ko dai ɗan kwangila ya dawo ya ci gaba ya gama mana aiki yadda muka gama wa wasu ƙananan hukumomi, ko kuma shi ma mu karɓa mu ba wanda zai ba. Kuna gani, har Dawakin Tofa mun je ko ba mu je ba, ko ba ku gani ba? Ba ku ga yadda muka mai da Dawakin Tofa ba da daddare? Muna ƙalubalantar 'yan Dawakin Tofa.
Yadda muka gyara Dawakin Tofa, duk da mu ba 'yan Dawakin Tofa ba ne. To su fito su gaya mana abin da suka yi wa Dawakin Tofa. Ko dai na raya al'umma, ko kuma na inganta rayuwarsu ta wajen samar da al'amuran abubuwa na ci gabansu. Mun je mun kammala titi na kilomita 5, mun sa fitilun sola, mun zagaye cikin garin tun daga ƙarfe 9 har ƙarfe 11 muna kuma duniya ta gani, kai in ka ga garin ba za ta ce a Kano ba ne. Haka muke son Kura ma mai mata. A kammala wannan aiki, mu shimfiɗa fitilu, mu zagaye ga makaranta nan, alhamdulillah. Haka wannan ƙananan masana'antu da ake magana a kansu. Ai ni na yi mamaki. Wutar ta Tiga da ta zo ta wuce. Amma a ce ba a sauke muku abin nan a nan. Abin akwai ban mamaki. Don ba ba Kura mai na za a ba. Saboda haka kwamishinan da yake da lura da waɗannan abubuwa, muna kira gare shi da lalle lalle a gaggauta a ga duk abin da za a yi a tabbatar da cewa an samar da wannan wuta inda ake buƙata. Asibiti, Shehu na Allah ya riga liman masallaci. Saboda tuni mun ba da kwangila na a zo a gyara wannan asibiti, a tabbatar da cewa an mai da shi to standard. Kuma na fata kwamishinan kiwon lafiya zai zo ya sanar da shugaban ƙaramar hukuma da sauran shugabanni sanda za a zo a ci gaba da wannan aiki, a tabbatar da cewa an inganta shi yadda ya kamata. Na gode, wassalamu alaikum.